الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yini na tara a cikin watan Ramadan na shekara ta 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 19 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Wannan shine majalisi na 10 cikin majalis da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci mai albarka na Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa Kaduna. Kuma mun tsaya aya ta 187, za mu tashi 188. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله، ولو كنت أعلى نذير وبشير لقوم يؤمنون.
A'udhu billahi sha Allah, sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya nufa, saboda ni din bawansa ne, al'amura na gaba ɗaya suna hannunsa, saboda ka ba zan iya jawo ma kaina amfani ba, kuma ba zan iya tunkuɗe ma kaina cuta ba, sai abin da Allah ya kaddara da ni. Sai ce walau kuntu a'lamul ghaiba, kuma da a ce na san gaibu, kaga ban sani ba kenan ko, lastakthartu min alkhair, da na yawaita ayyukan alkhair, ko kuma da na yawaita alkhair, wama masaniyar su, da wani mummunan abu bai shafe ni ba, saboda kafin ya zo na san zai zo sai in kauce masa. In ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun, ni ba koma ba ne face nadhir mai gargaɗi ne, wa Bashir kuma mai bishara, liqaumi yu'minun, ga mutane da suke imani. So wannan aya ta ƙunshi mas'ala mai girma ta aqida. Dama duk wanda yake neman zaman lafiya to ya dinga tsotso aqida daga Qur'ani, ba daga kwatance na malaman bid'a ba, ko surutai ko kame-kame ko karamatul auliya, duk ba daga na ake gane aqida ba. Kaga akwai mutanen da ba ma annabi ba sukan yi da'awar shehunnansu za su iya cutarwa ko su me sai amfanar. Sannan kuma sukan yi da'awar ba ma annabi ba, a cikin shehunnansu akwai wanda suka san gaibu. Shi yasa ake ta rigima da su cewa wai annabi ya san gaibu. Har ma wani saboda tsaurin ido ya ce wai duk wanda ya ce annabi bai san gaibu ba ya kafirta. Duk da ayoyi da suka zo, Allah ya sa annabin sai ya shela ya gaya wa mutane cewa bai san gaibu ba. Ga wannan ayar da muka karanta cikin suratul an'am ma ya ce kul la aqulu lakum indi khaza'inullah wa la a'lamul ghaib wa la aqulu lakum inni malak in attabi'u illa ma yuha ilay. Ce gaya musu da na zo nake muku wa'azi Ban ce taskar Allah tana hannuna ba, indi khaza'inullah, ba zan iya azurta kowa ba, domin taskar Allah ta azurtawan ba a hannuna take ba. Wala a'lamu ghaib, kuma ka gaya musu ban san gaibu ba. Mana Allah ne yake cewa annabi ya ce bai san gaibu ba, kai kuma ka ce annabi ya san gaibu. To wa za mu gaskata, Allah ko kai? Da gudu za mu gaskata Allah mai watsi da maganarka, don ba Qur'ani ka koyi cewa annabi bai san gaibu ba. Allah ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Ya ce musu duk wanda suke sama da wanda suke kasa ba wanda ya san gaibu sai Allah. Kaga ba fili yake, duk mai neman shiriya ga shiriya na Alqur'ani. Allah ya ce annabi bai san gaibu, kuma kafin nan ya ce la amliku nafsi naf'an wala darra. Kuma manzon Allah subhanahu wataala ya ce, manzon Allah ya kawo misalin da yake tabbatar da bai san gaibun ba, ya ce walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair, inda na san gaibu da na yawaita alkhairi. Abdurrazzaq ya rawaito daga Thauri an Mansur an Mujahid ya ce law kuntu a'lamu mata amutu la amiltu amalan salihan. Ma'anan law kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair, da na san yaushe zan mutu to da na yi ayyuka masu yawa. Amma malamai da dama suka ce a'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda ya game da aiki ne to kullun cikin aiki na ƙwarai yake, kuma baya fara aiki ya daina. Saboda annan alkhairi ana nufin alkhairi na rayuwa na duniya, abubuwa da suka same shi marasa daɗi, inda ya san gaibu da ba su same shi. In ga duba tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sirarsa mai tsarki, zaka ga wasu abubuwa da suka faru da suke ƙara fassara wannan ayar. Lallai annabi bai san gaibu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ummu na Aisha ta tambaye shi a cikin gwagwarmaya da ya ta da'awa, akwai abu mafi wahala da ya same shi sama da abin da ya faru da shi ranar yaƙin Uhud? Yace ƙwarai, na haɗu da wahalhalu iri-iri, amma abin da ya fi bani wahala, damuwa mafi girma da ta same ni shine lokacin da naje Ta'if. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan yayi wa'azi a Makka, yayi wa'azi a Makka, yaga alamun ba za su musulunta ba, sai ce to bare fara tallata kan shi ga wasu daga cikin garuruwa na Larabawa. To shine ya tafi garin Ta'if, shine gari mafi kusa da Makka, ya je tallata musu musulunci. Amma sai da zama zauna da manyan garin, ya tallata musu cewa ku musulunta, in dawo garin ku, ku bani kariya, ya isar da saƙon Allah. Suka ce a su ba za su musulunta ba, inda gaskiya ne musuluncin ai ƴan uwanka su ya kamata su fara musulunta. Manzala ce to na ji, duk da ba ku an sha abin da na tallata muku ba, to da Allah ku koye wannan labarin, kada ku yaɗa cewa ku na zo gurin ku kun kore ni, kun ki yadda da abin da na tallata muku, ku bar shi tsakanina da ku. Amma da yake mutanen banza ne, sai suka tara yara da 'yan zaune gari banza da 'yan daba, suka ce gashi nan ya zo zai bata mu, zai kawo mana rikici a gari, saboda ka amai a cire. Sallallahu alaihi wasallam. Haka yara da 'yan daba suka zo suna jifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon daga shi sai Bilal yana tafiya ana ihu ana jifa, sai da aka fasa mai kai sallallahu alaihi wasallam, sai da jini ya gangaro da kansa har ya shiga takalminsa. Kaga wannan abu ne mai ban takeici. To inda manzon Allah ya san gaibu zai je garin nan? Shine wa ma masaniyar su, da ce na san gaibu wani abu mara daɗi ba zai shafe ni ba. Inda manzon Allah ya san cewa wayannan mutanen ga abin da za su mai, ai da ba zai je wannan garin ba. To haka zaga abubuwa da dama sukan faru a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda rashin sanin gaibu, wani abu mara daɗi ya shafe shi. Haka sulhul hudaybiya da aka yi, manzo Allah ya gaya masa sahabbansa cewa yayi mafarki ya ga yana tawafi ga ɗakin Ka'aba, saboda kowa ya shirya a je a yi umara. Aka shiryo da niyyar umara, sai da aka zo gab da shiga garin Makka, Qurayshawa suka turu suka ce ba su yadda ya shigo ba. Aka kada aka raya suka ce wallahi ba zai shigo ba, sai dai zai shigo da ƙarfi to ayi yaƙi, amma in dai wai salin alin ne to ba za su yadda ya shigo wannan garin ba. Ƙarshe dai sai da aka yi sulhu, kuma daga cikin sulhun sharaɗi na farko manzo Allah ya koma, sai in Allah ya kai mu baɗi ya dawo. Hankalin sahabbai wasu ya tashi, akan me za mu je da kaskanci a addinin mu, mu baro garin Makka a garin Madina tafiyar kwanaki a ƙasa sannan su ce mu koma, mu yi yaƙi mana ko za a mutu a mutu, in mun mutu ba aljanna za mu shiga ba. Manzo ce ya ku yi haƙuri. Yanzu da manzo Allah ya san cewa Qurayshawa za su hana shi shiga garin Makka, zai gaya masa sahabbai a taho a zuwa ya umara? Ba zai gaya musu haka ba.
Munafikai suka zo suka ma Ummu Aisha kazafi a yaƙin ainihin Banil Mustalik, suka jefe ta da alfasha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk da yanda ya yadda da Aisha, amma ka san magana mara daɗi in aka riga aka faɗe ta, duk yanda ka yadda da mutum sai magana ta ma mene tasiri. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai gasgata ba, amma kuma bai kareta ba. Kuma aka yi wata ɗaya babu wahayi, har sai da ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kira Abubakar aka zauna, ga manzon Allah ga Abubakar ga mahaifiyar Ummu na Aisha radiyallahu anha, ya ce in kin san kin yi ki faɗi gaskiya. Idan mutum yayi laifi ya yadda da laifinsa ya nemi gafara, sai Allah ya gafarta mai. Yanzu da manzon Allah ya san gaiba zai faɗi wannan maganar? Ba ta yi ɗin ba, amma tun da magana ta yaɗa gari ba zai fito ya ce ƙarya ba ne, tunda Allah bai yi wahayi ya ce ƙarya ba ne. Inda ya san gaibu labarin na zo zai ce mene ƙarya ne. Amma sai da aka yi wata ɗaya, Ummu Nashi take cewa wallahi ita ta san bata yi ba, ba za ta kuma ce ta yi ba. Abin da ta faɗa kawai shine abin da Annabi Yaqub ya faɗa, fa sabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Haka aka yi wata ɗaya ana zaune cikin wannan damuwar, har sai da ta kai manzo Allah yana neman shawarar sahabbansa game da Aisha, shin ya rabu da ita ne ko ya riƙe ta? Zaid ibn Sabit yake cewa ahlaka ahlaka ya Rasulullah, ka riƙe iyalanka, ba abin da muka sani game da iyalanka sai alkhairi. Manzo Allah ya tambayi Barira, wata mai hidima a gidan manzo Allah, ya ce Barira, me kika sani game da Aisha? Tace wallahi ba abin da na sani sai alkhairi. Kai hatta kishiyar Aisha Zainab bintu Jahash, duk da zafin kishi da ke tsakaninsu, amma sai tsoron Allah ya tsare ta. Aka tambaye ta ce ita ma wallahi bata san komai sai alkhairi. To duk da manzo Allah ya san gaibu zai koma na neman shawara, sai da wahayi ya sauka, innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ithm walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun azim. Yace laula idh sami'tumuhu zanna al mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu hadha ifkun mubin. Yace laula ja'u alayhi bi arba'ati shuhada fa idh lam ya'tu bi shuhada fa ulaika 'inda Allahi humul kadhibun. Kaga Allah ya karanta su ko? To duk wannan misalan suna nan da yawa. Wanda abu zai faru manzon Allah bai yin hukunci saboda bai san gaibu ba. Har ma manzon Allah su yake cewa inna ma ana basharun mithlukum, ni fa mutum ne irin ku, akan kawo rigima guri na, a zo ana neman za a yi shari'a. Yace ba mamaki wani ya zama yafi daɗin baki, in ɗauka cewa saboda daɗin baki shi shine mene mai gaskiya, in ɗauki dukiyar da ba tashi ba in bashi. To duk wanda ya ɗauki dukiyar wani musulmi na bashi saboda daƙin bakin shi, to ya tabbatar wuta na bashi. Yanzu manzo Allah ya san gaibu, zai ɗauki dukiyar wani ya ba wani saboda daƙin baki? Kaga ba zai ba. Saboda wannan shine addinin musulunci, shine ingantacciyar aqida wanda Qur'ani ya bayyana ta. Amma wani ya zo ya ce wai annabi ya san gaibu, wannan bai da wani madogara a Qur'anance, bai da madogara a sunna, sai dai kame kame. Amma dai gaskiya wanda take a fili, manzo Allah bai san gaibu ko manzo Allah bai iya ma kowa komai. Yace la amliku nafsi naf'an wala darran, ban mallaka ma kaina amfani ba ko cuta. Su kaga komai yana hannun Allah. Wannan shine haƙiƙanin musulunci. Kada musulmi ya zama yana da'awar musulunci amma ya bar addini shi ya gurɓace, yayi kama da addini na kiristanci ko addini na wanda yake ba na Allah ba, ta hanyar sanya wani tsakaninka da Allah. Addinin nan Allah kaɗai ake bauta mawa. Duk abin da za a nema a wajen Allah ake nema, komai na Allah ne. Manzo Allah bai mallaki komai ba sai abin da Allah ya bashi. In kaga manzo Allah ya ba da labarin wani abu da ba a yi ba ce za a yi, to Allah ne ya bashi labari. An gane ko? So Allah zai iya ba manzo Allah labarin gaibu, zai iya bashi. Amma sun da ya bashi labarin gaibu yanzu bai zama gaibu ba, tunda ya riga ya faɗa masa. Abin da ake nufi shi manzo Allah a karan kansa ba abin da ya sani sai abin da Allah ya sanar da shi. Akwai gaibin da manzon Allah ya zaɓa ya sanar da annabi da sauran annabawa. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Allah yakan sanar da annabawa gaibu, amma wannan bai nuna cewa sun san gaibu, domin sanar da su aka. Ina fata an gane. Sannan kuma ba a roƙon kowa sai Allah, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa daraja cikin mutane, tunda ya ce ba zai iya makan shi amfani ba, to waye kuma zai iya? So haka wajibi ne musulmai gaba ɗaya, da wanda yake dan Ahlus sunna da wanda yake dan dariƙa, ya gane wannan qadiya ce ta aqida, qadiya ce ta tauhidi.
Da wanda kace da alaka da tauhidi, ya kamata ka bi Qur'ani kawai, ka ƙyale kowa. Ba wani wanda zai iya ma wani abu duniyar nan in ba Allah ba. Ba wani wanda zai iya tunkuɗe ma wata cuta in ba Allah ba. So duk abin da ya shame ka, ka kira Allah. Kuma shi Allah subhanahu wataala in za a kira shi ba sai an kira wani ba, direct kai tsaye ake kiran Allah. Wa za su alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'a. Na'am, sai Allah ce mi.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها. فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به. فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما. فتعالى الله عما يشركون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Allah shine wanda ya halicce ku asalinku daga rai ɗaya. Wannan rai ɗin shine Annabi Adam. Asalin ɗan Adam kenan. Wannan shi ma yana cikin ilimi da yake da wahala ga wanda suka kafirce ma Allah, wanda ba su addini na Allah, sanin asalin ɗan Adam yana ba su wahala. Wannan mutumin da yake rayuwa a ban ƙasa, me asalin shi? Daga ina ya fito? To wanda suka kafirce ma Allah ba su yadda da wahayi ba, sun yi ƙoƙarin bincike, amma suka zo da hauka da naɗe-naɗe, kuma suka ƙasƙantar da ɗan Adam. Akwai wani ɗan Ingila da ake kira Darwin, wanda yake da bincike kan asalin ɗan Adam, amma wannan a haƙiƙanin gaskiya hauka ce. In ba dan wani zubin masu ilimi suna goyon bayan hauka ba, masu ilimin boko, to da bai kamata a dinga koyar da wannan a jami'o'i ba game da wai wannan shine bayanin asalin ɗan Adam. Kuma akwai ƙasƙanta ɗan Adam, kuma shi karan kanshi ya kawo abubuwan da ba za su yi ba. Saboda haka asalin ɗan Adam shine khalaqakum min nafsin wahida. Annabi Adam shine mutum na farko. Wata akwai wasu abubuwa da in mutum bai je kaga islamiyya da kake gani, duk wanda ya kuskure ya afka boko bai shiga islamiyya ba, to wallahi za a mai wasa da hankalinsa. Akwai wasu abubuwa masu sauƙi wanda ake sanin su a islamiyya ko? So idan mutum bai je islamiyya ya sani ba, matsalan asalin ɗan Adam, a ce ma annabi Adam ne ya shine mutum na farko, to abu ne mai muhimmanci. Don ni na ga kuma na ji kuma na karanta wasu daga cikin musulmai ne, mana musulmai ne da suna, sun taso a ƙasashen musulmai, iyayensu musulmai ne, amma saboda ba a kai su karatun addini ba, sai zama wannan shiriritar ne ya fara shiga kwakwalwarsu cewa asalin mutum biri ne ko wani kifi ne ruwa ko waye ko waye. Sai ga musulmi yana rubutu yana kawo wannan tatsuniyar a matsayin bayanin tarihin ɗan adam. Da kuma wannan kadiya ce za ka iya zama kafir. Wajibi ne da an tambaye ka waye mutum na farko ka ce annabi Adam. Ya aka ya samu, Allah ne ya halicce shi da ƙasa. Shikenan. Amma duk wannan tatsuniya ce kuma shiririta ce kuma bata lokaci. Isa wajibi ne musulmi kafin ya kutsa cikin ilimuka, to wajibi ne ya samu mabade, wasu turaku game da addininsa. Wajibi ne yara ya zama an fara kai su makaranta na addini kafin su girma su shiga duniya su fara karance-karance, ya zama sun san addininsu. Ina fata an gane. Allah ce shi Allah shi ya halice ku min nafsin wahida, daga rai ɗaya, shine annabi Adam, wa ja'ala minha zawjaha, kuma sai ya sanya ma wannan ran ainihin matarta, minha ay min jinsiha, kamar da nake cewa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Daga cikin ayoyin Allah subhanahu wataala ya halatta muku mata kuma daga kawunanku, daga jinsinku, kai da matarka irin ku ɗaya, liyaskuna ilaiha, dan ya samu natsuwa da ita, ba zai dinga gudunta ba. Inda an ce mutum daban matar shi daban, ba zai natsu ba, ko baka ba ne? A ce matar mutum ba mutum bace, Za a samu natsuwa? A ce mutum ya auri dabba, ba za a samu natsuwa ba. Isa malamai suka ce bai halatta mutum ya auri aljana ba, domin Allah ce waja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Akwai masu zuwa su ce wa ya halatta mutum ya auri aljana ko mace ta auri aljani? Malamai da dama suna ganin bai halatta ba, domin Allah ya sanya matar mutum ta zama mutum irinsa, domin da wani ne za a samu natsuwa, ba za a samu gujin juna ba, a samu kuma soyayya. Domin Adam kullum yana karkata zuwa ga abin da yake asalinsa ne. Me yasa mutum yake son ɗansa, yake karkata zuwa ga ɗansa? Li'annahu bad'atun minhu, ko domin wani tsoka ce, wani ɓangare ne na jikinsa. Sai ga mutum yana son ɗansa sama da kowa, saboda ɗansa wani ɓangare ne da ya fita daga jikinsa. To shi ma annabi Adam asali Hawwa'u daga jikinta aka cire shi. So duk wani namiji yakan samu natsuwa daga mace ne saboda wannan asalin. Asalin mace wani ɓangare ne na namiji. To yasa kullum da an zauna sai ga an rufe ƙofa, sai ka ji shiru, ba wata matsala. An gane ko? Amma yanda ake kawo amarya da ango, a ce da jaka mutum zai kulle ƙofa matsayin matar shi, ai na ga daren ba zai kare lafiya ba, ko ba ka bari zai fito a guje, ba zai samu natsuwa ba. To amma tunda mutum ce irinsa, sai ga lami lafiya. Ka duba fa, mace za ta taso a gidansu tun da take shekara 15, 16, har ta kai shekara 22 ba ta san ka ba, kullum tana gidansu. Amma rana ɗaya a ɗauko ta a baro ta da gidansu, a kawo ta wani gida, a ce daga kai sai ita kuma ku kwana. Ai in ba dan kai mutum ba ne, ita mutum ce, da ba za ta natsu ba ko? Da za ta ji tsoron ka, kai maka ji tsoron ta. Amma sai kaga an zauna lafiya. Shine ma'anar liyaskuna ilaiha. Falamma tagashaha, a lokacin da ya sadu da ita, ita matar tashi kenan, hamalat hamlan khafifan famarrat bi, sai ta ɗauki ciki, amma hamlan khafifan, ai ciki marar nauyi. Lokacin da ciki ya fara shiga, akan ce haml da abin da yake a saman bishiya akan ce mai hamlun, ko kuma abin da ke cikin mace akan ce mai hamlun. Amma abin da ake ɗauka a baya akan ce mai himlun, ko kuma abin da ake ɗauka a kai shi ma akan kira shi da himlun da kasrul ha. Saboda ka hamalat, sai ta ɗauki ciki hamlan khafifan, ciki mara nauyi, bi ma'ana a farkon sanda ciki ya shiga ba ma ta san ya shiga ba. Famarrat bi ai istamarrat bihi, ta ci gaba da rayuwa da wannan cikin. Falamma athqalat, lokacin da cikin ya fara nauyi, aka kai kamar wata 6, wata 7, dan ya kusan zuwa duniya, da'awa Allah rabbahuma, to da mata da mijin sai suka koma suna roƙon Allah mahaliccin su, suna cewa la in ataitana salihan, in ka ba mu dan nan ya zo lafiya kalau, salihan bi ma'ana ya zo cikin ƙoshin lafiya, bai zo da ido ɗaya ba, ko da hannu ɗaya, ko da ƙafa ɗaya, ko ya zo rabin ɗa, a'a, ya zo cikakken mutum wanda yake yana da gabbai cikakku, to lanakunanna minas salihin minas shakirin, lallai za mu zamo cikin masu godiya. Allah ce falamma atahuma salihan, lokacin da Allah ya ba su ɗa lafiyayyen ɗa, ja'ala lahu shuraka, sai suka sanya mai abokan tarayya fima atahuma, cikin abin da ya ba su. Fata'ala Allahu amma yushrikun, to Allah ya ɗaukaka game da abin da suke haɗa shi da shi. To a nan malai suka ce an samu al-intiqal min an-naw'i ila al-jins, an yi intiqalin, an cire zance daga nau'i zuwa jinsi. Farkon ayar tana magana akan Annabi Adam da Hawwa, wallazi khalaqakum min nafsin wahida, annabi Adam, wa ja'ala minha zawjaha, annabi Adam. Amma da aka zo falamma athqalat da'awa Allah rabbahuma, to yanzu an yi intiqali daga magana akan annabi Adam, an koma ana magana akan zuriyar annabi Adam. Ina fata gane, lokacin da mata da miji wanda ba musulmi ba ko wanda suke masu raunin imani, sanda suka samu ciki, cikin ya yi nisa, sai ga kullun da mata da miji in sun zauna suna roƙon Allah, ɗan nan namu Allah ya sa a haife shi lafiya, ko Allah ya sa zo duniya lafiya, Allah ya sa ya zo kaza kaza kaza. To falamma atahu ma salihan, lokacin da ɗan ya zo lafiya, ja'ala lahu shuraka, sai kuma su sanya mai shirka cikin abin da Allah ya ba su. Ana haihuwar ɗan sai su ce to yanzu kuma akwai mayu a garin nan, akwai kaza kaza, a zuwa ɗaura mai laya. Kaga ja'ala lahu shuraka a kenan. Sai su je wajen boka, shine zai ba da layoyin da za a kare shi, alhali da ba boka suka roƙa ya ba su ɗan ba. Ko kuma mushrikai ma su kira shi Abdul Uzza, bawan Uzza, ko Abdul Lat, bawan Lata, ko Abdul Manat, ko Abdul Yaghus, wani gunki sai su ce bawan shi ne. Ko kuma a yaron in ya girma sai su mai da yaron kafiri, ja'ala lahu shuraka fi ma atahuma, ko sai su mai da shi ba Yahudi ko ba Nasare ko mushriki, alhali da Allah suka roƙa ya ba su dan, kuma kyauta ya ba su dan. So wannan shine ingantaccen tafsiri. Amma akwai wanda suka dogara da wasu athar da aka ruwaito. Al-Hafiz Ibn Kasir ke cewa dukkan asar din asar ne wahiya, Masu rauni, cewa wai daga farkon ayar har zuwa falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka fi ma atahuma, wai ana magana kan annabi Adam ne da Hawwa. Wai annabi Adam ko kuma Hawwa'u a farko in ta haifi yara ba sa zama, kullum da ta haifi yaro sai yaro ya mutu, in ta haifi yaro yaro ya mutu. To shine shedan ya zo ya ce mata, to in kina so ɗanki ya daina mutuwa, to ki kira shi da suna Abdul Haris. Wanda daga cikin sunayen shedan akwai Abdul Haris, saboda sai ta ce mai suna Abdul Haris. A wata ruwayar kuma lokacin da take cikin ne yake ce mata, to lallai fa cikin nan akwai tsoron zai iya zama dabba, akwai tsoron zai iya zama kaza, zai iya zama kaza. Ya tsorata ta, sai ta tsorata, ya ce to in kina so ɗanki ya rayu ya zo lafiya lau, ki kira shi da Abdul Haris. To shine ta sa mai suna Abdul Haris. To shine Allah yake cewa falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka'a fi ma atahuma. Amma dai wannan athar din gaba ɗayan su babu hadisi marfu'i, hadisi ne mawqufa wanda da aka rawaito su daga Banu Isra'il, yana cikin Isra'iliyat. Mun yi magana akan Isra'iliyat ko irin wannan labarurrukan malamai suka ce sun kasu gida uku. Akwai wanda kai tsaye zaka ce ƙarya ne saboda ya ci karo da wani abu na Qur'ani ko hadisi. Akwai wanda zaka ce gaskiya ne saboda Qur'ani ya gasgata shi ko hadisi. Akwai wanda zaka tsaya tsakiya, ba zaka ce ƙarya ba ne, ba zaka ce gaskiya ba ne. Shine manzon cewa la tusaddiqu Ahlul kitabi wa la tukadhibuhum. To wannan labarin cewa annabi Adam da Hawwa su ne suka sanya ma Allah shirka cikin ɗan da ya ba su, wannan yana cikin labarin da za mu ce ƙarya ne, domin Allah subhanahu wataala ya tsara annabawa daga fadawa cikin laifuffuka, ballantana kuma cikin shirka. Saboda tafsirin da aka yi, an yi intiqali ne minan nau'i ila maza ila aljins. Ana magana kan annabi Adam, sai aka koma kuma ake magana kan zuriyar annabi Adam game da in Allah ya ba su ɗa, ne kun su gode ma Allah game da ɗan, sai su sanya ma Allah shirka cikin 'ya'yan da ya ba su. Kun ga 'ya'ya baiwa ce mai girma. Yan in Allah ya baka ɗa, daga cikin godiyar da za ka yi mafi girma shine ka dage ɗan ya zama bawan Allah, mai bauta ma Allah. Isa daga cikin abin alfahari a ce yau ka haifi 'ya'ya 5, 10, duk sun zama bayan Allah, suna da tauhidi, suna kaɗaita Allah, suna ma Allah sujjada. Kaga ka ƙara yawan bayan Allah kenan ko? To irin wannan su ne manzo Allah ke alfahari da su. Duk wani target da zaka sa game da ɗanka, ina so ɗana ya karanta medicine, ina son ɗana ya zama injiniya, duk wani abu ne mai kyau. Amma abu mafi kyau shine ya za ɗana ya zama bawan Allah na ƙwarai, ya za ya ba ɗana ya karanta Ƙur'ani. Daga cikin godiyar da zaka ma Allah, ka sa ɗanka ya je ya iya karatun Ƙur'ani. Amma Allah ya baka ɗa ya zama ba ruwanka, jikinka na rawa, ɗanka ya zama kaza, ɗanka ya zama kaza, amma daga cikin abin da kake so ɗanka ya zama babu magana karanta Ƙur'ani, babu magana tauhidi, ya zama bawan Allah na ƙwarai, to wannan baka gode ma Allah ba. Dama an ce a haqiqatu shukur ya isti'malu ni'amillahi fi ta'atillah ko? Haƙiƙanin godiya shine kai amfani da ni'imar Allah cikin yi ma Allah da'a. To daga cikin abubuwan da Allah ma baiwa, ai da yana cikin mafiya muhimmanci ko? In ka cire imani da Allah ya baka da lafiya, cikin baiwar da Allah ya baka akwai baiwar ƴaƴa. A gane cewa bai san abin da yake ba. Duk karatun da ɗanka zai yi, to karatu ne mai amfani, amma baka da tabbas kai zai amfane ka. Ko kana tabbas? Baka da tabbas. Duk karatun da zai yi, baka da tabbas zai gama karatun ya samu aiki kana da rai kuma ya dawo ya sai ma mota, ya sai ma gida, baka da wannan tabbas ɗin. Amma dai tunda ɗanka ne ba laifi kamar hidima ya yi karatu ya dogara da kansa. To amma shi karatun Ƙur'ani, daga ran da ka kai ɗanka makarantar Ƙur'ani, daga ranar ka fara cin riba. Ba wai sai ya gama ba. Daga yaron ka ɗan shekara 4 ka ce gashi akwai mai Ƙur'ani, to daga ranar ka fara samun lada. Ba sai ya gama ba. Ita ko boko sai ran da aka gama ko? Sai an gama an yi sabis, an zo an yi nema aiki, kai kuma kana nan kana zaune kana jiran shi, ba za ka mutu ba. Ko ba ka ba ne? So kana taimaka mai ne kawai, amma ba lalle kai ka ci gajiyar mene karatun ba. Amma shi karatun addini kai za ka ci gajiyar karatun. Duk karatun da zai yi kana samun lada, ko ba ka ba ne? Sannan kuma a nan ne za ka samu ya zama mutumin ƙwarai, ya zama in ka mutu za ka bar rajulun salihun ya da'u laka, ko ka bar waladun salih, ɗa na ƙwarai. Ni dai a sani na 80% cikin hanyoyin da ɗanka zai zama ɗa na ƙwarai shine ka kai shi makarantar islamiyya. Sauran kai ne za ka ƙara sauran ko?
In dai kana so ɗanka ya zama na ƙwarai, to mataki na farko ka tabbatar ka kai shi islamiyya, in ma ka haɗa da hadda fa biha wa ni'mat. Amma matakar ka bar yaronka yana yawo a gari, to zato mafi rinjaye ba zai zama mutumin ƙwarai ba. Karatu shi yake inganta mutum, shi yake gyara yaro. So zaka samu albarkar in ka mutu zai dinga ma addu'a. Amma ɗanka yana jahili, yaushe ma yayi sallar ka balantana ya ma addu'a? Ya dai ja ma bala'i ko? A ce kai wannan Allah wadaran shi. A zazzage ka saboda ɗanka ya ja ma zagi. Ka mutu ma baka huta ba, ana kama report ɗin abin tsiyar da ɗanka yi. Amma in dai ka kai shi karatun islamiyya, karatun Qur'ani shi yake gyara yara. Kun ga makarantun nan na islamiyya da mutane suke rainawa? Wallahi ba dan su ba bala'in da za mu shiga ba ƙarami ba ne. Yani gwamnati da ta san muhimmancin makarantun islamiyya ko, to da ta ba su muhimmanci sama da na boko. Saboda hatta maganar tsaron nan da ake yi, kullum ina faɗa, duk wani wanda ya taɓare ya zama barazana ga tsaro, da ka fara tattauna da shi zaka samu matsala ta farko jahili ne, bai san addini ba. Ai an taba san da ake magana sulhun nan ko? Duk yaron da aka zo na tattauna shi zaka ga wani ko Fatiha bai iya ba, wani kwata-kwata bai taba zuwa islamiyya ba. Da wahala ka tattara yara cikin yan sara suka ko yan kidnapping ko waye, ka samu mutum 100 a ciki ɗarin nan a ce akwai wanda ya taba sauke Qur'ani. In ka samu ɗaya, to da wahala ka samu na biyu. Ashe me yake kawo lalacewa? Rashin sanin addini ko rashin karatun addini shi yake lalata yara. To ashe hatta gwamnatin tana so ta yi maganin ainihin tsaro da rashin zaman lafiya da a sami yara gurɓatattu, 'yan shaye-shaye, 'yan sara suka, to daga cikin hanyoyi mafiya ƙarfi akwai ƙarfafa harkokin karatun addini. Duk wanda ya san addini da wahala kaga ya zama su ko zai yi saba ma Allah ya dai ta wani ɓangaren, amma ba ta hanyar sara suka ba, ta hanyar shaye-shaye zai wahala. Wajibi ne gwamnati ta san da wannan. Sannan mu ma iyaye mu dage mu ba karatun addini muhimmanci, shi yake inganta yara. Abu Zaid Al-Qayrawani yake cewa ku sani anna arjal qulub li afdal al-qulub aw ahli al-khair. Zuciya mafi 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 girman zuciya ce zuciya da tafi tattaro alkhairi da yawa. Sai ce wa arjal qulub lil khair ma lam yasbiq ash-sharru ilaiha. Zuciyar da aka fi sa rai kuma a ga alkhairi da yawa a ciki ita ce zuciyar da sharri bai riga ya shiga ba ko? Ya zama alkhairi ya fara shiga zuciyar yara. Yasa ce abu mafi girma da masu neman lada za su nemi lada a kai. Abu mafi girma da ya kamata masu neman gyara su ba muhimmanci shine isar da alkhairi zuwa zukatan yaran musulmi. Wannan shine babban abin neman lada. Ya zama yaran musulmi alkhairi ya fara shiga kan zuciyarsu. Fasada fa qalban khaliyan fatamakkana. Amma wani zubin abin da ake sai yara sun kangare, sun zama kaman ice wajen kangarewa, wai sannan za a zo a gyara su. To za a yi abin da za a yi, amma ba lallai a iya gyara su ba. Tsawon lokacin sun riga sun kekashe, ko ba haka ba ne? Amma sun tun suna yaran nan, ya kamata kowane uba ya zama yana gab da gab da yaran shi. An gane ku, kada ka ba ya zama tsakaninka da yaranka akwai tazara, ya zama ka mai close marking, ga ka gashi tun yana ƙarami. Duk inda zai motsa, makaranta, islamiyya, hadda, masallaci, kada ka bashi tazara. Wannan tazarar da ake ba yaro, bai zuwa islamiyya, ai ba kuɗin makaranta ne, bai zuwa hadda, ai an koro shi kuɗin makaranta. To a nan ne sai ga yaro kafin ka ce wani abu ya zama ya riga ya lalace. Da kuma ya lalace sai ka ga bai jin magana kowa, sai a ta fama. Saboda ƴan uwa musulmi, daga cikin godiyar da za mu Allah akan ni'imar ƴaƴa shine mu ƙoƙari ƴaƴan mu su zama bayan Allah na ƙwarai, mu kai su makaranta su san Qur'ani, su san hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su san tauhidi. In mun yi wannan, to duk abin da muka sa su a rayuwa ma za su iya yin shi ko? Yaron da ya natsu ya san addini, in ka kai shi boko zai tsaya ya karatun boko, ba zai zama dan fati ba, ba zai zama dan ƙwaya ba, ko ba ka ba ne? Haka ita ma yarinyar ka mace, in tana da tarbiyya ta addini, ka kai ta jami'a, za ta tsaya ta kama kanta ta yi karatu, ba za ta dama da abin da ba kai ka ake ta kaje ta yi ba. In ma kasuwanci kake so ɗanka yayi, in yayi karatun addini ya natsu, to insha Allah sai ya fi tattali. Amma matuƙar yaron ka bai san Allah ba, to insha Allah da wahala ya wani abin arziki a rayuwa. Allah kiyaye mu. Sai Allah ya ce mi?
أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون.
Na'am, Allah ce ayi shirikun. Yanzu su wa'annan mushrikan sa dinga hada ma la yakhluqu shay'an, Wanda bai halicci komai ba su hada shi da Allah da ya halicci komai. Wa hum yukhlaqun, alhali su ma halitta su akai. Kaga wannan dalili ne mai girma. Duk wanda ka riƙe kace a bauta masa, to nuna mana me ya halitta. Hadha khalqullah faruni madha khalaqa alladhina min duni. Ga halittar Allah dai muna gani, to su wayannan da kuce a riƙe su, nuna mana ina abin da suka halitta. To idan ba su halicci komai ba, to akan me za a bauta musu? Sharadin wanda zaka bauta ma ya zama shi ya halicce ka. Ka riko wanda bai halicce ka ba, ayi shirkuna ma la yakhluqu shay'an, za su hada Allah da wanda bai halicci komai ba. Wa hum yukhlaquna, alhali su ma halitta su akai. Yanzu wannan ka'idar ta cewa duk wanda zaka bauta ma ya zama shi halicce ka, kaga har annabawa sun shiga ciki kenan ko? Annabawa ba su halicce ka ba, balantana wasu shehinnai. Saboda ka Allah ya ce ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la. Duk wani wanda za a kira wanda ba Allah ba, ba fa za su iya halittar kuda ba, walau ijtama'u la, ko da sun taru gaba ɗaya. Yanzu duniya gaba ɗaya a taru, kamfanonin da muke da su gaba ɗaya a ce kowanne ya bar aikin shi ya zo a haɗu a halicci kuda, wallahi ba su iya ba. Domin halitta shine al-ijadu min al-adam, samarwa daga babu shi ake ce ma halitta. Akwai wanda yake samarwa da babu daga babu babu. Abin da dan adam yake gaba ɗaya sunan shi kira da sana'a, wannan ba sunan shi halitta ba. Halitta yanzu kaga hannuna babu komai ko, to a samar mun da kuda a nan, ba tare da an ɗauko wani abu an mulmula ba, a samar da gero ma, wallahi ba wanda zai iya. Yasa duk kamfani da ka gani yana fitar da abubuwa, kafin ya fitar sai ya shigar, ko baka ba ne? Yasa ga duk wani kamfani yana da kofofi manya guda biyu, wata ƙofa tana gaban kamfani, ɗaya kuma tana mene, tana baya. Sai an fara shigar da materials ko mawadul kham, an haƙo abubuwa daga ƙasa an shigo da su ta baya, ko baka ba ne? Sai a narka a bubbuga, sai kuma ga ana fitar da su. Amma in ba ga tsoro ba, mu samu kamfanin da bai shigarwa sai dai ya fitar. Zai yiwu? Duk kamfani sai ya shigar da sinadarai, ko baka ba ne? Sannan ya fitar. Amma babu wanda ya isa kawai ce na buɗe kamfani zan ta fitarwa ne. Wannan shine halitta, samarwa daga babu. Iza ko turawa lokacin da suka kware suka fara kere-kere, daga cikin tashin hankalin da suka samu, ba su da makamashi, ba su da kayan ma'adanai. Ga dai suna da ilimin kere-keren, amma suna da ƙarancin abubuwan da za su kwaso su zo su yi kere-keren da su. Ba su da mawadul kham. Shi yasa suka bazama ƙasashen Afirka, sai suka dinga sata kayayyakinmu da sunan wai sun zo su mana mulkin mallaka, amma kuma sata suka zo yi. Barayi, turawa barayi ne. In kana neman barayi, to turawa barayi ne. Ana gane ko? Sun zo garuruwan Afirka suka dinga sata, suna kaiwa ƙasashensu, suna kerawa, su dawo mana da su kuma mu siya da tsada. Saboda ɗan adam baya iya halitta, sai dai ya ɗauki wani abu ya narka shi ya mai da shi mene wani abu. Saboda wanda ya halitta duniya nan gaba ɗaya Allah ne. To ya za a yi a riƙe wani wanda bai halitta ba a haɗa shi da Allah wanda ya halitta? Sai ce mene?
ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
Yace su dai wayannan da ake kira din, kowaye kake kira in dai ba Allah ba, la yastati'una lahum nasr, ba sa iya taimakon su. In ka bauta ma ba zai, ka bauta mai ba zai iya taimakon ka ba. Wala anfusahum yansurun, kuma su ba za su iya taimakon kawunan su ba. To ya zai ka bauta ma wanda ba zai taimake ka ba, shi ma ba zai taimaki kansa ba. Al-Hafiz Ibn Kasir ya kawo kissar Mu'az bin Amr bin Jamuh da shi da Mu'az dan Jabal. Lokacin da manzo Allah ya zo Madina sai suka musulunta. To sai suka nada kansu suna yin wani aiki cikin dare dan su ainihin wa'azi a aikace ga sauran mushrikai da ba su musulunta ba. Sai suka dinga faturar cikin dare, duk gidan da suka zanga cewa akwai gunki, sai je samu gunkin su babballa shi su mai da shi itace, daman katako ne. Sai su dinga bin tsofaffin mata wanda ba su da miji su ce ga taimakon itatuwa mun kawo muku. Kaga operation gunki ya zo ƙarshe kenan. Saboda kowa da ya waye gari sai ga an kakkarya gunkin shi an mai da shi itace. Suka ce lalle ana musu ta'addanci. To akwai wani dattijo shi Amr bin Jamuh din, yana da gunkin sa kullun zai shafa mai mai, ya shafa mai turare. To in suka zo sai su ainihin kayar da gunkin, sai su nemo bayan gida su shashafa mai shi gunkin. Sai ya zo ce ita faɗa waye mu gunki na haka, ya wanke shi ya sa mai mai ya sa turare. To da ya gaji da haka ya ce kai, ya kamata in aje ma takobi, in wayannan yan ta'addan su zo kai maganin su. Sai ya aje mai takobi ya ce intasir, ka ɗauki fansa.
Duk wanda ya zo zai ma wannan abin ka sassare shi, tunda mu kake kare mu. To da suka ga an aje mai takobi, da suka zo sai suka ce to yau za gane kuranka. Sai suka kama shi, suka nemo mushen kare, suka ɗaura shi tare da mushen kare, suka ja shi, suka ɗaure shi, suka jefa shi wata tsohuwar rijiya. To shine shi ma da ya zo yana cigiyar gunginsa, gunginsa ya ɓace. Kaga yana cigiyar Allahnsa kenan ko? An sace mai Allah. Ya zo yana nema sai ya gan shi an ɗaure shi tare da mene? Tare da mushen kare, an zura shi a wata tsohuwar rijiya. Ce kai, anya ko wannan Allah ne? Ce inda Allah ne da ya baka shi kariya, wannan wulakanci ai yayi yawa. Shi ma daga ranar ya ce kai, wannan ba Allah ba ne, yawa sai shi. Shine wala yastati'una lahum nasran wala ila anfusihim wala anfusahum yansurun. Ba sa taimakon ku, kuma su ma ba sa iya taimakon kawunan su. Shine abin da Annabi Ibrahim ya ko ya ce watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Yace wannan gumakan katan gida ne aka aje gumaka. Yace to za su gane kuransu, zan musu kaidi bayan kun tafi. Da ya je ya ce malakum la tantiqun, kai gumaka me yasa ba ku magana? Ko ku yi magana ko kuma sassare ku. Faraga alaihim darban bil yamin faj'alahum juzadan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Ya samu gumakan gaba ɗaya sare. Aka zo aka ce man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina az-zalimin. Kai, ai wanda ya ma allolin mu wannan abu lalle azzalimi ne, bai kyauta bai samu alloli diya sare musu ya. To da Allah wani irin Allah ne wannan? Kaga ashe dan adam kamar yadda muka yi bayani, in ba tauhidi ba, in dai ba Allah zaka bauta ba, to ka zama mutum sai ya zama dabba, sai zama gwarar dabba da shi. A ce ka je daji ka yau ice da kanka, ka sare bishiya da kanka, ka sassake ta da kanka, ka zo ka aje ta, sannan kuma a ce wai kai zaka bauta mata. A yanda ya zama dole a bauta ma wani wanda ba Allah ba, to ita ya kamata ta mene? Ta bauta maka. Allah kiyaye mu. Sai ce me?
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون.
Allah ce wa in tad'uhum ila al-huda, su wannan gumakan in kun kira su zuwa ga shari'a, la yattabi'ukum, ba za su iya bin ku ba, domin ba sa ji ba sa gani. Sawa'un alaikum, duk ɗaya ne akan ku, ad'awtumuhum, kun kira su ba sa ji, am antum samitun, ko kun zama masu yin shiru ba sa ji. Gumaka ne da ba sa ji ba sa gani. Anan sai ce ad'awtumuhum, kaga fi'ili ne ko? Amma sai ce am antum samitun, shi kuma wannan suna ne. Me kuma ce ad'awtumuhum am samattum, sai zama ya zama iri ɗaya, wannan fi'iliya wannan fi'iliya. To suka ce domin da shiru da magana wanne ne asali? Da magana da shiru wanne mutum ya fi? Shiru ya fi magana yawa ko? Yawwa. So shi sa wajen magana sai aka ce ad'awtumuhu, sai aka kawo jumla fi'iliya allati tadullu ala tajaddud. In kun sabunta kiransu to ba za su amsa ba. Am antum samitun, ko kuma kun yi shiru, domin shiru shine asali. Yasa kawo jumla ismiya allati tadullu ala thubuti wad dawam. Da sawa'un alaikum ad'awtumuhum, ko kun kira su, am antum samitun, ko kun yi shiru, su dai wannan gumaka ne, itatuwa ne, ba sa ji ba sa gani. To ya za ka bauta ma wanda bai ji bai gani? Sai ce me?
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم.
Na'am.
فدعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce innal ladhina tad'una min dunillah, dukkan waɗanda kuke kira koma bayan Allah, ku sani fa ibadun amsalukum, bayi ne irinku. Watan ba a bar ma mushriki wata hujja ba da zai iya rikewa ko? Sawan mushriki ne na asali ko wani musulmi ne yayi sakarci wasu malamai suka koya mai shirka. Yasa akwai abin takeici, mutum yana musulmi amma ya mika hankalin shi ga wasu gurɓatattun mutane su koyar da shi shirka, su nuna mai cewa akwai wani shehi da yake da wani matsayi ba matsayi irin na Allah ba, matsayi irin na bawa ba. Innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum, duk wanda za ku kira kuma bayan Allah to bayi ne irin ku. Kamar yadda ku ba za ku iya makanku komai ba, su ma ba za su iya makansu komai ba. Yanzu cikin shehinnan fa da wasu ke ce ma Allah, shehinnan fa sun mutu, Da suka mutu fa sai da aka musu wanka, ko ba ka ba ne? Aka sa musu likafani, aka je aka haƙa rami aka sa su. Amma kuma saboda lalacewa wani zai ce wai Inyasi wai shine Allah. Kaga wannan kafircin shi gwara kafircin Kiristoci. Sai duk wanda ɗariƙa ta ja shi har ya kai yana kiran wani Allah, to kada kai shakkar kafircinsa. Alhamdulillah, akwai wasu daga cikin malaman ɗariƙan masu hankali suna inkarin wannan abin, duk da abin shine asalin ɗariƙar, shine ƙololuwar aji da mutum zai kai a ɗariƙa ta Tijjaniya, shine dinga ganin kowa Allah ne. So su wanda ba su kai wannan ajin ba, laifinsu sun ƙi yadda cewa wannan ɗin shine ɗariƙa. To sai suna cewa a'a, wannan ba ɗariƙa ba ne, kuma wallahi shine ɗariƙa. Duk wanda kaje ce kowa Allah ne, to fa tarbiyya aka masa. Kuma wannan maganar na cewa kowa Allah nan tana na cikin manyan manyan littattafansu. To mutumin da aka birne shi, aka turbuɗa shi cikin ƙasa, ya zai zama abin bauta? Inda yana da iko, ai da bai mutu ba. Innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Duk wanda suke sama da ƙasa, to fa za su zo ma Allah a matsayin bawa ne. Abin da ke so musulmi ka sani shine, duk wanda ba Allah ba to bawa ne, shi kuma Allah shi kadai ne. Babu wani mantika wasa, babu wani mataki na tsakiya a ce wannan Allah Allah bawa bawa, shi ba bawa ba, shi ba Allah ba. Wannan duk wanda ka sani ko mun kololuwar darajarsa, to yana nan a cikin ƙaidi na bauta na Allah subhanahu wataala. Tun daga kan annabawa har zuwa ƙasa har mala'iku, ba wanda ya ƙetare ko da taku ɗaya ne ya fice daga cikin bauta. Lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillah wal mala'ikatu al-muqarrabun. Ce annabi Isa baya kyamar ya zama bawan Allah, kai ko mala'iku da suke kusa da Allah su ma ba sa kyamar su zama bawan Allah. Kai bayan Allah na ƙwarai ma alfahari suke cewa su bayan Allah ne. Annabawa da manzanni da mala'iku, in kana so ka burge su ka ce su bayan Allah ne. Kisa in Allah yana so ya ɗaga darajar su sai ya jingina su zuwa ga bautarsa. Domin a jingina ka a ce kai bawan Allah ne, baka da matsayin da yafi wannan. Ashrafu wasfin lil insan an yusbiha abdan lirrahman. Siffa mafi girma da mutum zai siffanta da ita shine ce shi bawan Allah ne. Kaga duk wani mukamin da za a ba mutum, a ce wani minista ne, wani shugaban ƙasa ne, wani gwamna ne, wani waye, duk wayannan mukamin ka zama bawan Allah wallahi ya fi su. Yasa Allah ke cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram. Waye abdihi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko? Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi. Alhamdulillahi alladhi anzala al-kitaba ala abdihi wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa annahu lamma qama abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada. Qul in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Waye bawan sa? Haka sauran annabawa, wazkur abdana ayyuba, wazkur ibadana Ibrahima wa ishaqa ulil aidi wal absar. Zaka ji Allah yana kiran annabawansa cewa bayinsa ne. Wasbir ala ma yaquluna wazkur abdana Dauda zal aid innahu awwab. Saboda babu matsayi da yafi a ce kai bawan Allah ne. Kada ka ɗauka an ce annabi bawan Allah ne wai ka rage mai matsayi. A'a, shine in kana neman bawan Allah na farko shine manzon Allah, shine babba cikin bayin Allah. Mana ba wanda ya bauta ma Allah ya zama bawan Allah da gaske kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda kowa bawan Allah ne. Ibadun amsalukum, bayi ne irin ku, fad'uhum, ku kira su, falyastajibu lakum, su amsa muku mu gani, in kuntum sadiqin, inda gaske ne suna da za su amsawa. To ku kira Allah ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. In kun kira su ba za su amsa ba, ba za su ji ba, in ma sun ji ba za su amsa ba, kuma ran tashar kiyama za su kafirce muku. Duk wanda zaka kira wallahi bai ji ka ba, Allah ne kawai ke jin ka. Amma yanzu kace Tijjani ya ji ko bai ji ba? Wallahi bai ji ba. In ya sifa shi ma bai ji ba, ba su ji ba, domin suna can sun mutu, suna cikin an turbuɗe cikin ƙasa, kuma wallahi ba su isa su fito daga kabarin nan ba sai ran da Allah ya nufa. Summa idza sha'a anshara. Sannan in sun fito din kuma za su fito a bayi ne, suna tsoro, haka Allah zai musu hisabi. In sun yi daidai su shiga aljanna, in ba su daidai ba wallahi Allah wuta zai sa su. Ba su da wani matsayi da ya wuce wannan. Bayin Allah ne, ba abin da za su iya maka.
Su ma tsoro suke ranar tashi alkiyama. In ka ga Tijjani aljanna ko, to wallahi sai dai in abin da ake faɗa ƙarya ne, ya bauta ma Allah ne, ba wai dan wannan wani taka ba ta ƙarya, sai dai in ya bi manzon Allah ya bauta ma Allah, to zai shiga aljanna. In ga in ya sa aljanna, to wallahi ya bi Allah ne. Wayannan yan faidan ƙarya suke masa. Kai ma in ga ka aljanna, to sai dai in ka bi Allah ne, amma wallahi ba wanda zai saka aljanna cikin Tijjani ko Inyasi. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda, dukkan su bayan Allah ne. Allah samu dace. Zai ce me?
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها؟
Na'am.
أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها؟ قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
Bayan Allah subhanahu wataala ya ce su wayannan gumakan da kuka riƙe bayi ne irin ku, kai sai ce ma gwara ma ku da su ta wata fuskar, domin kuna da abin da su ba su da shi. Su gumakan alahum arjulun yamshuna biha, suna da kafafuwan da suke tafiya da su, ba su da shi. Ku kuma kuna da kafafuwa, a shiga gwara ku da su kenan ko? In ka zo ka aje gunki a nan, in zai shekara 100 a nan ba zai motsa ba saboda bai da kafa. Kai kuma kai kake da kafa, to ya za a mai kafa a ce yana bautawa mara kafa? Alahum arjulun yamshuna biha, suna da kafafuwa irin naku da suke tafiya da su. Am lahum aidin yabtushuna biha, ko suna da hannaye da suke iya damƙa su kama abu su iya yin aiki. Ku kuna da hannaye, saboda ma kuna da hannu ne kuka sassaka su da hannayen ko ba ka ba ne? To ya za kai da ka sassaka abu kana da hannu, a ce kuma shi da bai da hannun, in ma an yi hannun hannu ne na holo ko hoto ne ko bai iya motsa shi, a ce kuma kai kake bauta masa. Alahum aydin yabtushuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha, ko kuma suna da idanuwa da suke iya gani, su ba su da idanuwa. Am lahum adhanun yasma'una biha, ko kuma suna da kunnuwa da suke iya ji. Duk amsa ba su da shi. Sai Allah ce to ka ce musu ulid'u shuraka'akum, ku kira dukkanin gumakanku da na da yanzu, sun makiduni, ku zo ku haɗa min kaidi da makirci, ku gama da ni, fala tunzirun, kada ku bar ni, kada ku ɗaga min kafa. In dai gumakan nan za su iya wani abu, to lalle su taru su gama da ni. Kaga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ko? Haka Annabi Hud ya ga wa mutanansa sanda ya musu wa'azi, suka ce inna qulu illa ataraka ba'du alihatina bisu, suka ce mu fa muna ganin wa'azin nan da kake ba, allorin da kake tabawa ne su ma suka taba ka. Sai ce kala inni ushidu Allaha washhadu anni bari'un mimma tushrikun min dunihi fakiduni jami'an thumma la tunzirun inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum. Wa yana tsorata shi da gumaka, ce to ina shaida ma Allah, kuma ku shaida na barranta daga duk abin da kuke hada Allah da shi in ba Allah ba. Min dunihi fakiduni jami'an, ku haɗu gaba ɗaya ku haɗa min kaidi, summa la tunzirun, dan Allah kada ku ɗaga min kafa. An gane ko? Annabawa da dama sun yi wannan kalubalen kuma an kasa musu komai. Wannan yana nuna cewa su ma suna da tsaro na Allah. Wannan yana cikin mu'jiza ta annabawa. Annabi ce a haɗu garin nan gaba ɗaya a gama da ni. In kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayati llahi fa ala llahi tawakkaltu fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaikum ghumma thumma qudu ilayya wa la tunzirun. Haka Annabi Nuhu ya ce in dai wa'azin da nake bai muku daɗi ba ko, to ku yi mitin gaba ɗaya garin nan da ku da gumakanku, kuma kada ku yi a ɓoye, ku fito fili da mun ni kaɗai ne. Thumma qudu ilayya, ku zo ku gama da ni, wala tunzirun, kada ku sassauta mu. Amma wala ba sai mai komai ba, saboda Allah ya tsara annabawa. So duk wani wanda ya riƙe wani gunki ko wani shehi, kai ma abin da zaka faɗa ce ne, ka ce in dai shehi wane yana wani abu, to da Allah kada ya bani in kwana, kada ya bani, in dai shehi ne ke ba da arziki, kada ya ƙara bani, bana so. Sun maqudu ilayya wala tunzir. Duk wani wanda ba Allah ba, in dai shine yake yin wani abu, to mu ba ma so. So an yi wannan kalubalen kuma har yanzu gashi nan ba su yi komai ba. Suka ba wanda yake yin wani abu sai Allah. Yasa annabawa suke cewa a haɗu da gumakan da masu gumakan a musu taron dangi in za a iya, kuma ba a iya ba. To wannan yana nuna cewa Allah subhanahu wataala shine ke komai. Allah samu dace. To za mu tsaya ne insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, kuskuren da muka yi kuma Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Akwai wasu mutane da suka tura kuɗi a asusun masallaci da yake bakin ƙofa. Muna fata Allah saka musu da alkhairi. In an tura, akwai wanda suke ganin alert. To masu ganin alert din sun ce ana ganin saƙon da 'yan uwa musulmi suke turawa ta asusun masallaci saboda hidimun masallaci. Muna fata Allah ya saka mu kowa da alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.